Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gama da waɗanda suke so su ƙara faɗaɗa karatunsu na ilimin ramli, kamar da kuka sani a wannan channel namu da kuma abin da ya shafi karatun da muke na makarantunmu online na WhatsApp. Mun yi karatu akan matakan koyon ramli guda 50, sannan mun yi karatu akan iza nazala guda 16, sannan mun yi karatu akan hukunce-hukuncen ramli. Akwai karatu akan tanjim, hai'a, ilmul kafi, rasadi, sa'atul khabar, bugun alƙalma, hisabi, ɓangaren huruf da arƙam. Duk wannan mun yi karatuka a kansu. Duk wanda yake buƙata zai iya mana magana ya rijista da su. To yanzu ma wani sabon karatu ne na ramli na ahkam wanda suke masu ƙarfi muka fito da shi, wanda insha Allah za mu fara yin darasin su a gobe a Alhamis. Eh, gobe Alhamis a 28 ga watan 11 2024, insha Allah gobe kenan. Saboda haka duk mai buƙata sai ya hanzarta ya yi mana magana a kan lambar mu ga ta nan a ƙasa, ya ɗauka sai ya rijista, sai mu sa shi a wannan makaranta ta kan WhatsApp insha Allahu. Za mu koyar da kamar yadda mun yi karatu a baya na foundation na matakan ramli 50, hukunce-hukunce 55, iza nazala. To yanzu ma ɗori ne ga wanda suka wannan karatun. Za mu kawo karatu akan yadda idan tauraro ya yi musanyen gida, kamar Kausaji ya zo a 7, Humra ta zo a 1, to hakan me yake fa'idantarwa, me yake cewa? Wannan hukunci ne mai ƙarfi, yana cikin hukunce-hukuncen da babu irinsu. In dai irin wannan ka yanke hukunci, to in Allah da abin za ka ga ya tabbata ko kuma zai tabbata zuwa gaba. Sannan bayan wannan zuwa gaba za mu ƙara sa makaranta, mu ƙara sa class wanda za mu yi shi akan shi kuma takarari na taurari, maimaituwar tauraro. Misali kamar a ce Rahika ta zo a 5, ta zo a 7, ta zo a 8, me haka yake cewa? Ko kuma tauraro kaza ya zo a gidan kaza, ya zo a gidan kaza, ya zo a gidan kaza, shi ma wannan sai zuwa gaba za mu sa wannan. Amma yanzu za mu yi iza nazara ne ta musanyen gida. Eh, hukunci ne mai ƙarfi sosai, kuma duk abin da ka tafi ka faɗa zai tabbata bi iznillahi. Saboda haka gobe insha Allah Alhamis za mu fara, wanda suke buƙata sai su hanzarta su yi mana magana, sai rijista a sa su a wannan makaranta don kada su rasa karatun insha Allah. Wanda kuma ba shi da damar rijista yanzu, bayan mun gama karatun za mu aje su a matsayin MP3 kamar yadda muka saba. Idan wani mai buƙata yana so sai ya zo ya rijista da su, sai a tura masa bayan karatu insha Allahu. Daga naku Adamu Ibrahim Kano, Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.